Wannan sirri ne na Yasin. Idan kana da wata buƙata ko kana neman Allah ya yaye maka damuwanka, ko kana neman wani ya taimake ka akan al'amuranka, amma ka rasa yanda za ka yi, to ga wannan sirrin na Yasin za ka iya amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi, za ka sha mamaki, ya subhanallah. Amma kamin ka ji, kai sharing ga masoya Annabi Muhammadu don soyayyanka da manzan Allah. Wannan sirrin na Yasin sirri ne mai girma, sirri ne mai daraja. Duk wata buƙata naka, in kana so ka tunkari Allah, za ka ga sirrin Yasin na babban ajaiba. Wannan sirrin za ka yi alwala, ana karanta Yasin ne tun daga farkonta har ƙarshenta. Za a karanta shi ƙafa 25, ƙafa 25 a rana ɗaya. Gobe ka ƙara karanta ƙafa 25, jibi ka ƙara karanta 25, kwana 3 kenan. Amma kullum in ka yi, ka yi addu'a kan wannan buƙatar naka, ka sami abin sadaka, waina mai zafi ka samu kai sadaka da shi, ko ƙosai mai zafi ka samu kai sadaka da shi, ko dabino. Za ka ga saurin biyan buƙata alfarman Annabi Muhammadu. Wannan sirri na Yasin ne, ana tunkara akan kowane irin buƙata, musamman in kana neman wani ya maka wani abu amma ka san ba zai maka ba, to kana so ka roƙi Allah a kansa, to kai amfani da wannan sirrin. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka tabbatar mana da dukkanin bukatunmu zahiran.